Gaskiya ya kamata a ce mutanen nan sun kira. Kamata ya a ce mutanen nan su kira domin su faɗa min abin da yake faruwa. Su kira, su kira, su kira, su kira, su kira. Hello,
Da wane ne muke yin magana?
Kuna magana ne da shugaban 'yan banga na garin Magami.
Wato da Kaftin Maja muke magana.
Kwarai kuwa, hakika ƙwarai da gaske su ɗin yarana ne.
Tabbas su ɗin sun ce mana su ɗin yaran ka ne.
Sosai ma kuwa.
Yanzu haka sun kashe wani.
Me ka ce?
Babu shakka waɗannan yaran su ne suka kashe wannan gaya.
Sun je sun yi wa.
Sun je sun kashe wani.
Magana gaskiya, na mai da hankali akan yaran nan, na ba su direction, su ɗin kamar sojoji suke. Kuma duk abin da za su sai sun tsaya sun yi bincike. Idan har ba tare da bincike ba, ni da kaina na faɗa musu kada su taɓa yanke hukunci ba tare da sun bincika menene yake faruwa ba. Wallahi yallaɓai, ba yarana ba ne. Hakika idan yarana ne, na farko idan suka kama mutum suna fatiran, idan mugu ne za su yi maza masa ɗauki mataki a kan shi.
To Kaftin Maja, yanzu dai haka ga sojoji nan sun zo su tafi da kai.
Yallaɓai, menene yake faruwa da za a yanke mun irin wannan hukuncin?
Magana gaskiya, mun yanke hukunci a kanka, babu tadawa.
To tun da haka ne yallaɓai, ni koma zan tattara in bar garin kafin su zo su cin mani. Daga nan kuma sai in ga shegen da zai zo ya kama ni, ko babban gamma na bari.